Takwas daga cikin ƙananan hukumomin mulki fiye da 100 da aka ce na fuskantar barazanar ambaliya a wannan damina ta shekara ta 2024 sun fito daga jihar Zamfara ne, a cewar Hukumar Kula da Hasashen Yanayi ta ƙasa, wato NIMET. Daga cikin matakan da take ɗauka na ganin an kauce ma aukuwar wannan ibtila'i, Hukumar Kula da Agajin Gaggawa ta ƙasa, wato NEMA, ta dukufa wajen gangamin wayar da kan al'umma dangane da yiwuwar wannan ibtila'i da kuma matsalolinsa da yadda za a bi a kauce ma aukuwarsa. Da yake ƙaddamar da gangamin a nan jihar Zamfara, gwamnan jiha, wanda sakataren gwamnatin jiha Abubakar Muhammad Nakwada ya wakilta, ya ce ambaliyar ruwa na daga cikin manyan-manyan ibtila'o'in da ke addabar rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda ke kawo barazana ga rayuwa da kuma dukiya. Sai ya ba da tabbacin goyon bayan gwamnatinsa na ba da tallafin da ya kamata domin a samu nasara a wannan hauji.
Mutanenmu da sai an ga hadari ya zo lokacin ne za ga ana hitar da shara da bola ana zubarwa a magudanar ruwa. Tabbas wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga jama'a mu da masu unguwanni a kiyaye.
Babbar daraktar hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, wanda wakilinta Abubakar Alhaji ya wakilta, ya ce wannan gangami na da manufar faɗakar da al'umma dangane da ibtila'in da kuma hatsarinsa da yadda za a bi a kauce masa. Saboda haka ya kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su ba da goyon bayan su domin kakkaɓe wannan matsala a faɗin ƙasar nan baki ɗayansa.
To, dalilin da ya kawo ne kenan mu faɗakar da ku local government da abin zai shafa da irin bala'in da muke expecting ma zai zo, mai ƙoƙari mu kauce masa saboda mu rage impact ɗin. Ko da ya zo ya faɗo, ba mu yadda za mu yi, sai dai mu kawo namu irin gudunmawa da aka saba da sauransu.
Kwamishinan ayyukan jinƙai da kuma bayar da tallafi na jihar Zamfara, Alhaji Salisu Musa Tsafe, ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin wannan gangami ya yi nasara a dukkan faɗin jihar nan. Sai ya yi kira ga waɗanda na halarci taron da su ba da goyon bayan su. Ƙananan hukumomin da aka ce daina fuskantar wannan barazana sun haɗa da Bungudu da Gumi da Gusau da Bakura da Talatan Mafara da Shinkafi da kuma Zurmi. Muhammad Muhammad Ɗan Sa'idu.